A fusace Umar Bana ya kira Rarara da akuya. Gaskiya Lawal Dare ba za ka iya mulki a Zamfara ba, cewar Aminu J Town. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Umar Bana, ya fito ya zazzagi wannan shahararren mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, inda har ta kai ta kawo fa yake kiransa da akuya. To masu sauraron mu dai, a yau ne dai ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake ƙara dai fitowa yake magana akan wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Malam Na Ta'ala, inda da yake ba da labarin yadda Malam Na Ta'ala ya sha wahala, inda dai Malam Na Ta'ala yake faɗa masa cewar lokacin da ya je wajen Dauda Kahutu Rarara domin ya taimaka masa, buɗar bakin Dauda Kahutu Rarara ya ce ai ya je wajen Abdurrahman Tchiani, wato shugaban ƙasar Nijar kenan, da ya taimaka masa. To akan hakan ne dai Umar Bana ya fito yake ta kiransa da akuya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato jama'a, idan aka ce muku mutum ɗan akuya ne, to wallahi ɗan akuya ne, na rubutawa a jarida wallahi. Wannan yaro Rarara ɗan kutumar uba ne. Ashe fa lokacin da Malam Na Ta'ala ya tabbatar da cewa rashin lafiyar nan nashi sai an tallafa mar, sai an agaza mar. Daga cikin 'yan Kannywood wasu sun ba da gudunmawa. Da aka je aka samu Rarara, da yake ɗan akuya ne, wai cewa yayi wai ya je ya samu shugaban ƙasar Nijar mana, Tchiani, ba yana tallata shi ba, ya je ya bashi mana. Dan Allah ku ji fa, dan Allah dan Annabi ku ji wata magana. Kai yanzu mutum ana maganar mutum ya za yi surviving, kuma kuna zaman lafiya da mutum, ba faɗa kuke ba, ba komai ba, amma ba shi da lafiya, wai dan yana ya je ya ko ka gan shi a Niger ko wani abu, ya je ya tallata ko wani abu dai, shikenan dan kuna ra'ayinku ya bambanta sai ka buɗi baki ka ce wai ya je wai wancan ya taimake shi. Kai ba za ka kai gum, idan ba za ka bayar ba, ka yi gum da bakin ka mana. Wato kai tabbacin riya ta shiga jikinka ma, ba ka gane yin abu dan Allah. Ka ma cire ka yi abu dan Allah a cikin zuciyarka. Ai idan ka bayar dan Allah ka bayar, za ka ajiye batun waya je na tallata wani, tunda ba faɗa kuke da shi ba. Kai ni fa na rantse da Allah, ko faɗa muke da kai ko maƙiyina ne kai, na ganka a irin wannan yanayi har na ji labari, ba ma sai an zo an faɗa min ba, wallahi zan taimake ka. Kai, to gashi nan, gashi nan kuma alhamdulillah. Kai jama'a, kun san ma babban abin farin ciki, abin da ya burge ni a cikin wannan al'amari na Malam Na Ta'ala, wallahi abu ɗaya ne. Wannan yanzu mu shugaban ƙasa, shugabanninmu na ƙasa na Najeriya, tun daga lokacin da Najeriya ta kafu, shugabanninmu na Najeriya har wai irin wannan abu, mutum bai da lafiya irin haka, har ma su ji labari su da kansu su ɗauki waya su kira mutum irin haka, mutum da ya ƙaramin mutum da irin su Malam Na Ta'ala, shugaban ƙasa ya ɗauka ya kira shi na Najeriya. A ba dai a Najeriya ba, sai dai mu gani a makota dama, wallahi tallahi. Kuma kun ga waɗanda cabinet ɗin shi Tchiani, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su da baƙin ciki, ba su da ƙyashi, suna abu ne domin Allah. Amma ba ka ba, in a Najeriya ne, ai waɗanda suke zagaye da shi ma, muƙaddara Tinubu, wallahi Tinubu ko ya ga rashin lafiyar nan ba zai taimake ka ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba ma Tinubun ba, waɗanda yake tare da su ma ba za ma su bari Tinubun ya kalli bidiyon har ya gane cewa ga wani yana neman tallafi ba. To haka muke Najeriya. Yanzu duk wannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya, wallahi ba mamaki, wallahi wasu abubuwan Tinubu bai sani ba, saboda za su tattoshe duk wata hanyar da Tinubun zai san ga irin wahala da yake sha, ga halin da ake ciki. Haka muke a Najeriya. Mun haƙura da lahira, mun fi son mu rayu a duniya. To Allah ya shirye mu. Idan kuma ba za mu shiryu ba, Allah ya sa mu ci kutumar ubanmu, wasu daga cikin mu kenan 'yan wahala.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu J Town ya fito ya faɗa wa gwamnan jihar Zamfara da ba zai iya yin mulkin jihar ba. Domin kuwa dai Dauda Lawal Dare ya fito a jiya jiya, ko kuma dai in ce a wani faifan bidiyo da muka hango, inda yake magana akan cewar shi ya san wanda suke yin ta'addanci, ko kuma dai ya san inda suke, to amma gaskiya ba zai iya kama su ba, domin kuwa abin yana daga sama ne, wato manya-manyan ƙasar. To akan hakan ne dai Aminu J Town ya fito yau da sassafe, inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana akan cewar gaskiya ne wannan abu da Dauda Lawal Dare ya faɗa gaskiya, to kawai ya kamata ya ajiye wannan mulki, domin kuwa ba zai iya yin sa ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Aminu J Town, ku gane idan ku, daga nan sai ku yanke.
Hukunci da kanku, shin Dauda Lawal Dare zai iya yin mulkin jihar ko kuma ba zai iya ba? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Abin da gwamnan Zamfara ya faɗa kenan, ya san inda 'yan ta'adda suke, amma bai da iko, ba abin da zai iya yi. Wato jama'a, muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wallahi a tsige gwamnan Zamfara, a saka state of emergency a wannan garin, a ba wa sojoji, saboda gwamnan Zamfara ba zai iya ba. Kiri ka nuna wa duniya cewa ba za ka iya mulkin Zamfara ba, mulkin ya fi ƙarfinka, ba za ka iya kare dukiyar rayukan al'umma da ke jihar Zamfara ba. Jama'a, kar ku manta, duk wanda yake Zamfara in zai faɗa tsakanin shi da Allah. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi kamfen da rashin tsaron da ke Zamfara ya samu ya ci mulki. A duk lokacin da yan APC suka je wani waje kamfen da sun tafi, kuke bin baya ku ce musu wayannan mutanen da suka zo jiya su suke kashe ku, su suka ƙirƙiri wannan bandit ɗin, amma ku zaɓe mu, za mu kawo muku ƙarshen wannan abun. Billahi lazi, da kalmar insecurity da kalmar kidnapping Dauda Lawal Dare yayi campaign a cikin jihar Zamfara har ya kawo Zamfara. Ka san yanzu ba za ka iya ba. Da farko muna kira ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ka fito ka bawa Matawalle haƙuri, saboda ka kasa. Kasafin da kuka dinga mai kuna cewa da haɗin bakinsa shi bai ga daman kawo ƙarshen wannan abun ba ne, da ku ne a gwamnati kun ba da ɗan kwanaki za ku kawo. Yau ku ne a gwamnati, cewa kuke kun kasa, ba za ku iya ba. Ku fito ku ba shi haƙuri, sannan ku fito yadda kuka yi rantsuwa da Alkur'ani na cewa za ka kare rayukan al'ummar jihar Zamfara, ka ƙara ɗaga Kur'ani ka gaya wa Allah da ka rantse da shi cewa za ka yi, ka ce wa Allah ka kasa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kana matsayin gwamna, number one citizen a jihar ka, amma kana nuna cewa abin ya fi ƙarfinka ne, ba yadda za ka yi. Su wayanda suke mulki a baya ba ku iya musu uzuri ba, cewa kuka yi su suke kashe mutane, su suke da hannu da abin. Yau gashi kun shigo kun kasa, to ku fito ku gaya wa duniya cewa abin ya fi ƙarfinku. Ku fito ku gaya wa duniya abin ya fi ƙarfinku. Da wannan kalmar insecurity da shi kuka yi campaign, duk inda Matawalle ya je ku ce ya kasa, ku za ku yi. Yau gashi kun zo kuke da gwamnatin, kun ma rasa yadda za ku yi. A lokacin da Matawalle yake gwamna, kun manta cewa akwai ministan tsaro a Najeriya, kuma ministan tsaron yana iya abin da zai iya, abin ne ya fi ƙarfin shi, yana ƙoƙarin da zai yi ne ya kawo maslaha. Kuka ce duka ba su iya ba, gwamnatin tarayya ba ta iya ba, ministan tsaron lokacin bai iya ba, waye mai ba shugaban ƙasa shawara fannin tsaro bai iya ba. A zaɓe ku za ku kawo ƙarshen rashin tsaro a Zamfara. Yau fitowa kake kana nuna ƙarara ka kasa, abin ya fi ƙarfinka. To da wannan muke kira gwamnatin Najeriya ta tsige ka, a ba wa sojoji jihan, ko kuma a san yadda za a yi. Kana gwamna a jihar ka, ka ce ba za ka iya kare rayukan al'umma ba, kuma bayan kun rantse da Allah. To ku fito ku ce wa kowa ya ɗau makami kawai, duk wanda ya tare shi ya ɗau mataki kawai. Ba za ku iya ba. Yanzu gwamnonin Najeriya abin da za su ringa fitowa suna gaya wa talakawan cewa abin ya fi ƙarfin su, ba za su iya ba. Wa kuke so ya zo ya ceci al'ummar taku?
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa a fusace Umar Bana ya kira Dauda Kahutu Rarara da akuya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, kuma dai shahararren ɗan Kannywood ne, ya fito yau da safe inda ya fito a fusace, inda yake ta maganganu akan cewar gaskiya abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Malam na Ta'ala, abin da ya masa fa lokacin da yana neman taimako bai kyauta ba, inda dai har ta kai ta kawo fa Umar Bana yake kiran Dauda Kahutu Rarara da akuya. Sannan kun ji cewa Aminu Jota ya fito ya ce gaskiya Dauda Lawal Dare ba zai iya yin mulkin jihar Zamfara ba, domin kuwa fa tun farko da ya fito ya saki wannan faifan bidiyo, ko kuma dai da 'yan midiya suka saki wannan faifan bidiyo wanda Dauda Lawal Dare yake magana akan cewar shi gaskiya ba zai iya kama 'yan ta'adda ba. To gaskiya fa wannan abu gaskiya ne, domin kuwa gaskiya to da zai iya fa zai iya kama su, amma tun da matsalar daga sama ne, wato manyan ƙasar nan, to gaskiya fa ba zai iya ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.